Domin matsalan tattalin arzikin ƙasa matsala ce wanda ke wahala ƙwarai da gaske. Kamata a yi shine gwamnati ta ɗauki matakai wanda ya dace. Matakai wanda ya dace tun farko. Na ɗaya, ta kulle boda. Bai kamata ta kulle boda ba a lokacin da akwai rashin isasshen abinci.
Na'am.
Domin in kin buɗe boda, mutane ne manoman duniya za su kawo abincinsu, kawowan zai arha. Domin kowa na so ya sayar. Yanzu sai a Thailand akwai wani sun yi shinkafa ga ta nan a warehouse za ta ɓaci. Kaga in sun ga za ta ɓaci su kawo ta da arha. Gashi mun gani America har madara ke zubarwa. To ka kulle boda kuma baka da isasshe, dole a yi ɓarna ai. Sannan kuma me yake da suna, wayannan kamfanonin da aka ba lasin na gudanar da abun nan, tun daga zuwanka, tun da ka zo da canji, sa sake zuwa sake tsarin da zai zama lantarki ya yi arha. Domin mafi yawancin lantarkin nan ruwan Allah ne da dam yake juya wannan, ba wani wanda ke kashe kuɗi. To yaushe za a yi a tsola kuɗi, mutane zai zama har albashin su bai iya biyan kuɗin lantarki, tunda kuma ba mai ne muke ƙonawa ba, ko da man ne muna da mai ƙasa. Ashe yanda aka yi tsarin ne ya kamata a sake lale, ba a cutar da mutane ba.